Mujallar Taskar Gizago ke gabatar maku da shirin Katsina a makon jiya. Kuna tare da Bashir Yahuza Malumfashi. A makon da ya gabata, wanda ya faro daga ranar Litinin 17 zuwa 23 ga Agusta 2026, an gudanar da al'amura masu yawan gaske a jihar Katsina, musamman ma ayyukan da suka danganci bunƙasa rayuwar al'ummar jiha ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna hadimin talakawa Malam Dikko Umaru Radda PhD CON. A makon da ya gabata ne a ranar Juma'a 21 ga Agusta 2026, gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda PhD CON ya ƙaddamar da shugabannin ƙungiyar APC zalla na ƙananan hukumomi 34 da mazaɓu 361 da suke a faɗin jihar. Ƙungiyar, wadda Sadaukin Kankiya Dr. Bala Nuhu Kankiya ya kafa kuma yake jagoranta, an ƙaddamar da ita ne a filin taro na People's Square da ke gidan gwamnatin jihar Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, Gwamna Dikko Radda ya bayyana cewa a yanzu al'umma ba sa kallon alƙawuran da aka yi masu kawai, illa ayyukan da gwamnati ta gudanar a zahiri. Ya ce ayyukan da gwamnati ta aiwatar a faɗin jihar a bayyane suke, kuma al'umma za su iya tantance su tare da yin hukunci a lokacin zaɓe. Wasu daga cikin manyan da suka halarci taron sun haɗa da tsohon ministan gidaje a gwamnatin tarayya Architect Ahmad Musa Ɗangiwa da shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina Honorable Bishir Gambo Saulawa da manyan 'yan siyasa, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, shugabannin jam'iyya, matasa maza da mata da sauran al'umma daga sassa daban-daban na jihar Katsina. Haka kuma a duk dai ranar ta Juma'a 21 ga Agusta 2026, Gwamna Malam Dikko Umaru Radda ya gana da masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Ingawa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Abubakar Idris O2. Waɗanda suka yi jawabi a yayin taron sun haɗa da shugaban ƙaramar hukumar Ingawa Honorable Abubakar Idris O2 da Uban Doman Katsina Hakimin 'Yan Doma Alhaji Muntari Dambo da ɗan majalisar jiha mai wakiltar Ingawa Honorable Abubakar Suleiman Tunsa da shugaban masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Injiniya Mustapha Muhammad Kanti. Dukkansu sun gabatar da godiya ga gwamna bisa ayyukan raya ƙasa da gwamnatin jihar ta gudanar a ƙaramar hukumar Ingawa, tare da nuna cikakken goyon baya ga gwamna da jam'iyyar APC a zaɓukan da ke tafe. A nasa jawabin, gwamnan Radda ya gode wa al'ummar ƙaramar hukumar Ingawa bisa goyon baya, haɗin kai da amincewar da suke ba gwamnatinsa. Ya kuma bayyana farin cikinsa bisa yadda ya ga masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar suka haɗa kai tare da fahimtar juna a harkokin siyasa. Taron ya samu halartar PPS na gwamna Honorable Abdullahi Aliyu Turaji, Kwamishinan Ayyuka da Sufuri Injiniya Sani Magaji Ingawa, Kwamishinan Wasanni da Matasa Honorable Sirajo Yazid Abukur, Honorable Bala Sani Yahaya, Honorable Labaran Magaji, Honorable Ɗanlami Ingawa, Mai Martabar Sarkin Fulani Dambo, Alhaji Tukur Suleiman Dambo, Honorable Aqilu Mamman Yandoma, Dr. Bilyaminu Suleiman, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Honorable Yahaya Champion, kansiloli, 'yan siyasa, mata, matasa da sauran masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Ingawa. A ranar Asabar 22 ga Agusta 2026, Gwamna Malam Dikko Umaru Radda ya ƙaddamar da rabon muhimman kayayyakin aiki da magunguna ga cibiyoyin kiwon lafiya daban-daban a faɗin jihar. Ma'aikatar Lafiya ta Jihar Katsina ce ta jagoranci shirin ta hannun Hukumar Kula da Magunguna da Kayayyakin Lafiya na jihar, wato DMSA, tare da tallafin ƙungiyar Baitulmal da shirin Statewide Approach Program, wato SWAP. Gwamnan ya kuma umarci hukumomin lafiya da su tabbatar da adalci da gaskiya wajen rabawa, tare da tabbatar da an yi yadda ya kamata wajen amfani da kayayyakin da kuma kula da kayan aikin domin su daɗe suna aiki yadda ya kamata. Mahalarta taron sun haɗa da mataimakin gwamna Malam Faruk Lawal Jobe da Honorable Abdullahi Aliyu Turaj, kwamishinoni da sauran jami'an gwamnati. Sai kuma a jiya Lahadi 23 ga Agusta 2026, inda gwamna Malam Dikko Umaru Radda ya ƙaddamar da rabon tallafin abinci, kuɗaɗe da sauran kayan agaji ga al'ummar ƙaramar hukumar Musawa waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa. Tallafin ya samu ne sakamakon haɗin gwiwar shugabannin siyasa da masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar, musamman ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin, Honorable Abdullahi Aliyu Dujiman Katsina. Sun tanadar da kayayyakin ne domin tallafa al'ummar yankin tare da rage masu raɗaɗin halin da suke ciki. A yayin ƙaddamar tallafin, an raba buhunan shinkafa 1,500 da buhunan taki 200, yayin da Honorable Abdullahi Aliyu Ahmad Dujiman Katsina ya bayar da gudunmawar naira miliyan 30 domin tallafa al'ummomin da lamarin tsaro ya shafa, ya kuma ba da babura 109 ga masu gari da sauran mutanen da suka hidimta masa a siyasa. Sauran waɗanda suka ba da gudunmawar akwai Muhammad Abu Ibrahim, ministan al'adu, fasaha da tattalin arziki, Honorable Hannatu Musa Musawa ta ba da naira miliyan 10, Alhaji Muttaka Badaru naira miliyan 5, Hajiya Zainab Musa Musa naira miliyan 5, Nura Tela naira miliyan 5 da sauran shugabannin siyasa da 'yan asalin yankin. Da yake jawabi, gwamnan Radda ya yaba da waɗannan kayayyakin da aka bayar tare da yunƙurin da 'ya'yan Musa da Matazu suka yi, mai bayyana tallafin a matsayin wata muhimmiyar gudunmawa wajen rage wa al'ummar da suka fuskanci hare-hare ta'addanci raɗaɗi halin da suke ciki. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin muhimman al'amuran da suka wakana a jihar Katsina a makon da ya gabata. Sai kuma ƙarshen wannan makon idan Allah ya kai mu, za mu sake kawo muku sabon shiri. A huta lafiya.